Assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya. Shin ko mai takaba tana zuwa wajen wa'azi?
A game da tambayar da an ka yi jiya, mai tambaya ya tambaya game da mai takaba tana zuwa wurin wa'azi, to amsa ba ta zuwa. Mace mai takaba ba ta hita sai ta ƙare wannan. Wasu malamai sun ce hajji ma ba a ce ta zo ba, balle zuwa wurin tafsiri ko wurin wa'azi. Saboda in aka kula ba dole na ba zuwa, ko dole na? Ba a cilasta mutum dole sai ya zo, ko can inda haki kana ji. To don haka mace mai takaba ba ta hita ko ina sai wani uzuri babba. Ƙila uzurin nan ƙila rashin lahiya ta, ko babu mai mata, dole ita za ta hita. To wannan shari'a ta yarda ta hita, ko kuma biɗo abinci da sauran abubuwa. To don haka malamai sun ce ba za ta hita ba sai ta ƙare iddarta. In ta ƙare sai ta hita, amma dai lokacin ba za ta hita ba, saboda an gadi wa annan azaru ba abu na wanda an na dole ba. Mun san rashin lahiya, biɗo lahiya dole ta. To ƙila ɗiyanta na ba su lahiya, ko kuma kanta wato abbatin lahiya. To malamai sun ce sai ta hita ta biɗo wurin, wato ta tai ta biɗo magani. In ya zama babu mai yi, ko shi an ce in akwai mai yi, in akwai mai yi, to abin da ya yi a sa shi. Na ana magana sai in babu. To da haka in akwai mai yi, sai a sa ya ta yi mata. In kuma labudda sai ta tahi, to shi kenan. Wannan ya halatta. Da haka sai mu kiyaye abubuwan da aka yanzu gaskiya, sai mu ce Allah ya sawwaƙa. Abubuwa na waɗanda ba a yanzu ala ilmin. Kawai mutum in zai lamura ne yanzu bai tambaya. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. To da haka sai a kiyaye. Duk wannan ya kamata ya zan ana tambayan malamai abin da ba a sani ba. Sannan akwai abin da ake faɗi ya samadu game da shi azumi. Idan mutum zai ɗauka azumi sai ya karanta ya samadu sau 100. Insha Allahu zai ji sauƙin wannan azumin da zai yi. Kuma a karanta bisa ga yaƙini. Ina ganin shekaru da dama marigayi mallam namu yana faɗin haka. Lalle a karanta sau 100 ko bisa ga yaƙini, bisa ga abin da ka karanta. To insha Allahu za ka rage raɗaɗin yunwa da ƙishirwa. Azumi zai yi ma sauƙi dai taƙaice. Za ka ji sauƙin azumi. Ya samadu sau 100. Lokacin da aka karanta zuciya tana halarce. Karanta shi don abin da ka yi niyyar karantawa. Abin da a fassara ta ya abin nuhi da buƙata. Ya samadu. Allah na cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan sura tana ɗaya daga cikin surori manya. Dan shi na wasu malamai sun ka ɗebo wannan sun ka ce a karanta shi. Wasu ma sun ce idan mutum ya karanta qul huwallahu sau uku, to tana daidai da kamar mutum ya sauke Alƙur'ani mai girma saboda falalatta. Muna fatan Allah ya ba mu ikon yi, mu ya sa mu yi don Allah, mu bari don Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Sai mu yi salati.